Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi nazari ne akan bambance-bambance da ke tsakanin sinadaran element na waɗanda suke metals da kuma waɗanda suke non-metals. Za ku iya tunawa mun nazarci element, ko muka ce element ya kasu kashi uku: akwai waɗanda ake kira metals, akwai kuma waɗanda ake kira non-metals, akwai kuma waɗanda ake kira metalloids. A yau za mu nazari ne akan bambance-bambancen da ke tsakanin su metals ɗin da kuma waɗannan non-metal. Bambanci na farko shine aka ce all metals except mercury are generally solid under ordinary condition. A yanayi mai kyau wanda yake shi ba sanyi bai yi yawa ba, shi kuma zafi bai yi yawa ba, a yanayi wanda yake cewa tsakaitaccen yanayi, wato su dukkanin sinadaran element waɗanda suke metal ne, aka ce dukkansu daskararru ne, sai mercury ne kawai. Sinadarin mercury shine yake ba daskararre ba a wannan yanayin. Mun fahimta ko? To a ɓangare kuma na non-metal aka ce dukkanin su non-metals ɗin ba su da yanayi na bai ɗaya, wasunsu gases ne, wato yanayi ke gare su irin na iska, misali sinadarin oxygen da sinadarin nitrogen. Sannan kuma akwai waɗanda ke da yanayi irin na ruwa, kamar misali kamar sinadarin bromine. Akwai kuma waɗanda suke daskararru ne kamar sinadarin carbon. To wato su ba su da irin yanayi na bai ɗaya kamar me, kamar su metals kenan. Na biyu kuma aka ce metals have high melting and boiling point, wato dukkanin metals da yake saboda yanayi da ke gare su na daskararru ne, za ka samu cewa idan aka ce za a sa su su narke, za a sa musu zafi su narke, zai ga zama da cewa zafin ya yi yawa sosai, sai zafi ya yi yawa sannan za ka ga suna narkewa. To shine high melting point. Melting shine ake nufi da narkewa. Sannan kuma suna da high boiling point, shi ma kafin su fara tafasa, shine boiling, to za ka ga cewa sai zafin kuma ya ƙara zama zafi a ma'aunin da muke kira Celsius. To shine za ka ga cewa sannan suke narkewa, sannan kuma suke me, suke tafasa. So abin da ake son fahimta a nan, wato kafin su tafasa suna neman zafi mai yawan gaske kafin su fara narkewa, kafin kuma su fara tafasa. Shine a wannan ɓangare. A ɓangaren su kuma non metals aka ce in ban da carbon dukkaninsu have low melting and boiling point. Wato yana zahin da suke nema na narke da za su narke da kuma zahin da suke nema da za su tafasa bai kai, yana ƙasa ƙasa ne, bai yi sama sosai ba, wato bai kai metals ba kenan. Mun gane ko? Bai kai na metals ba. Then na uku shine metals are good conductors of heat and electricity. Misali aluminium, iron and copper. Mun nazarci wannan a baya inda aka ce su wato dukkanin metals suna barin wutar lantarki da zafi yana shiga cikin jikinsu. Aka ce misali irin sinadarin aluminium, mun san sinadarin aluminium da shine ake yin wayan da ake haɗa wutar lantarki da shi. To kun ga ba sai an gaya maka ba, ka san wannan wayan da ake amfani da shi yana ɗauko wutar lantarki ne yana kaiwa inda ake buƙata. Akwai sinadarin iron, irin ƙarfe kenan. Akwai kuma sinadarin copper, shi ma ana yin waya da shi. Mun kuma san irin amfanin waɗannan abubuwan a cikin abubuwan da muke amfani da su na yau da kullum. Su kuma a ɗayan ɓangare, wato su non metals, in ban da sinadarin graphite, shi wanga sinadarin graphite ɗin wani sinadari ne wanda ke cewa daga carbon yake, wani ɓangare ne na carbon ake kira graphite. To in ban da shi dukkaninsu ba su barin zahi ko kuma ba su barin wutar lantarki ya shiga a cikin jikinsu, wanda mun nazarci haka a baya. Sai na huɗu aka ce metals are malleable and ductile. Abin da ake nufi nan shine wato metals ana iya canza masu kamanni, wato kamar yadda muke gani a maƙera, za ka ga maƙeri ya ɗauki ƙarfe ya sa a wuta, ya buga shi ya mai da shi irin kwasa hawiya kenan, ya buga shi ya mai da shi gatari, ya buga shi ya mai da shi wanga ƙarfen daban-daban. Za ka ga yana caccanza mashi kamanni, zai ɗauko shi gashi babba amma ya sa abu ya ta buga shi yana mai da shi abubuwan da yake so. To wannan abun da metals ke yi su ne ake kira malleable. Sannan kuma they are ductile, wato ana nufin ana iya me, ana iya sa su su koma waya, kamar kuma gashi nan muna gani, ga nan sai a samu waya, a ce wayan wuta, copper wire. Copper ɗin ga ai metal ne, kun ga an mai da shi waya. To abin da ake iya ja a mai da shi waya shi ake ce ma ductile. To wato su metals ana iya mai da su waya, irin su aluminium ɗin nan da sauransu. Sannan kuma they are malleable, ana iya bubbuga su a mai da su wasu abubuwa da dama da ake buƙata. To ɓangaren metals kenan, su suna iya yin wannan. Sannan kuma su non metals aka ce they are brittle, ba a iya bubbuga su a mai da su yadda ake so.
Idan an buga su sai dai su wace, waɗanda ma suke daskararrun kenan. Wasun su ma mu nazarci cewa ba daskararru ba ne, wasu kuma me ruwa ne, wasu kuma yanayi ke gare su na iska. Mun fahimci wannan ko? Sannan na biyar kuma na ƙarshe aka ce they possess characteristic luster, wato suna da walƙiya. Duk inda ka ga metals za ka ga suna da walƙiya, suna da shining surface, wato za ka ga suna walƙiya, suna ɗaukan ido. In ka kai su wurin haske, ko hasken rana ne, za ka ga suna walƙiya, suna kashe ido. To yana ɗaya daga cikin inda ake gane cewa wannan abun metal ne. Su kuma non-metals aka ce they do not possess characteristic luster, wato ba sa da walƙiya, su za ka gansu very dull, ba su da haske, ko an kai su cikin rana ba za ka ga suna walƙiya ba da sauransu. To wannan su ne ɗaya daga cikin bambance-bambance da ke tsakanin metals da non-metals. Insha Allahu a karatu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.